Ciyo ƙwallo, murya ba ta malmalo, murɗa murɗa sai ku mulmulo, rediyo ta da.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon fannin namu na labaran wasanni, wanda kuma kai tsaye za mu fara da gasar Ibrahim Galadima Cup, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Matasa Academy ta yi rashin nasara da ci 3-1 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Sheshe. Ita ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Junior Pillars samun nasara ta da ci 3-1 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Stars. A nan kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ne na arewacin Najeriya suka buga wasan sada zumunci da kuma murnar shiga sabuwar shekara, har ma da ta ɗaya daga cikin 'yar ƙungiyar, wato Aisha Abdullahi, murnar aurenta. An dai raba magoya bayan ƙungiyar ne zuwa rukuni biyu, wanda rukuni na A suke sanye da jajayen riga, sai kuma rukuni na B suke sanye da farar riga. Kuma rukuni na A ɗin su ne suka samu nasara da ci 7-5. A gasar Alad Foundation kuwa, Alad Foundation ɗin ne suka samu nasara da ci 3-1 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tocin Stars. Sai kuma wasan sada zumunci da aka buga, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars 'yan ƙasa da shekaru 19 suka doke Birnin Kudu Selection da ci 2-0. A ɗaya wasan sada zumuncin da za a fafata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kaduba Boys za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Samba Kurna. Masu kallon mu, sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin labaruka.
Dala 88.5 FM Asalo. Radio ta